Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana shine Lawal Ahmed Galadima Wasagu, kuma ciyaman na Danko Wasagu Local Government na zahiri, ba na yaudara ba, na gaskiya, na tsakanin da Allah, wanda aka yi primaries aka ba shi fam ya cika komai. Na hito ne in yi bayani domin in ƙaryata wani bidiyo na gani shina yawo, wai wani da suna wani ɗan jam'iyyar NNPP na da wanda na kora saboda zagon ƙasar da ya yi, bayan wata 2 ya je Birnin Kebbi tare da ɗan takarar na sanata mayaudari, wanda yake duk da fasta ya kasa yi, amma ya zo yana kirarin wai shi ne ɗan takarar sanata. Kuma saboda rashin tunanin jam'iyyar APC, idanunta sun rufe, tana baɗan jama'a ko ta halin ƙaƙa, ya sa sun yarda da shi, sun anshe shi baya da kamfen. To, wannan bayanin da waɗannan mutane suka yi, daman ba 'yan jam'iyya ba. Shi dai ciya sakatare na, tsohon sakatare ba ɗan jam'iyya ba ne tun asali. Bayan wata 2 da suka wuce. Iyaka dai kwaɗayi da yunwa da yaudara ya sa ya tafi ya neme ku, kuma ku kuma kun yarda kun ba shi, kun yarda maganar shi. A don haka na zo ne in ƙaryata. Muna nan daram a matsayin mu na 'yan jam'iyyar NNPP, a matsayin ciyaman na Danko Wasagu Local Government, wanda ke da ɗan takara na rep katikan Wasagu, kuma wanda ke ya haɗa da 'yan takara na Wasagu ta Gabas da Wasagu ta Yamma, shine Hamza S. Bada Wasagu, insha Allahu, wanda zai kare dukkan 'yan takarar da ke Wasagu ta Gabas. Kuma na tsaye ɗan takara na Wasagu ta Yamma shine Lafci, insha Allah, kuma zai kare dukkan waɗanda can da yarda Allah. Abinda muke son tabbatar ma jama'a mu kenan, waɗannan mutane mayaudara ne, ko fasta bai taɓa yi ba a jam'iyyar NNPP, ballantana ce shi ɗan takara ne. Fom ma da aka bashi, an bashi ne bashi, bai biya shi ba. Don haka wannan bayani na ɗan.